Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 92 cikin suratul an'am, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 93. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambayar farko yana tambaya ne dangane da yin sallah da takalmi. Ya halatta mutum ya yi sallah da takalmi ko bai halatta ba? Ɗaya kenan. Sannan kuma yin sallah lokacin da mutum ya zanzare kuma ya sa belt, ya halatta ɗin shi ma ko bai halatta ba?
Na'am.
Yin sallah da takalmi ya halatta in babu najasa a jikinsa. Hasali ma waɗansu malamai sun kai shi matsayin mustahabbi in har babu najasa a jikin takalmi ɗin. A taƙaice dai ja'izi ne, don hadisai sun nuna haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi ya ce, sallu fi ni'alikum fa innal Yahuda la yusalluna fi ni'alihim. Ku rinka yin sallah da takalman ku domin Yahudawa ba sa yin sallah da takalman su. Wata rana manzon Allah ya fara sallah tsakanin shi da sahabbai, yana musu limanci da takalmi a kafarsa, su ma dukkaninsu da takalma a kafafunsu. Yayin da manzon Allah ya sallaci wani adadi na raka'o'i sai suka ga ya cire takalmansa. Duk sahabbai kowa sai ya cire takalmansa. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala sallah sai ya tambaye su, me yasa kuka cire takalmanku? Sai suka ce, kai ne muka ga kana sallah ka cire takalmanka. Sai ce, to ai ni mala'ika Jibril ne ya zo ya bani bayanin cewa a jikin takalmin nawa akwai najasa. Ko kuma wani mala'ikan ya zo muku wannan bayanin? Yace da haka idan ɗaya daga cikin ku ya zo zai yi sallah sai ya duba takalminsa ya gani, in babu najasa a jiki sai ya sallarsa da shi. To waɗannan hadisai duk sun nuna hukuncin mutum ya yi sallah da takalmi. To amma ya danganta ga fahimtar mutane game da wannan mas'ala, domin mutane na iya inkarin abu in ba su san shi ba a addinance. Ba wai kin sunnar Manzon Allah suke ba ko suna adawa da wata doka cikin dokokin musulunci, a'a, jahilci ne ke gadar musu su yi inkarin abin da suka ga sabo a wajensu. Kuma yana daga cikin hikima ta fuskar da'awa, ta fuskar wa'azi, yayin da kake tare da mutane wanda ba su san wannan sunnar ba, ba lallai ba ne kai sallah da takalmi a gaban su, tunda dai in har ka mutu kana sallah ba takalmi a kafarka, a lahira ba za a tambaye ka ba dan me baka taɓa yin sallah da takalmi ba.
Na'am.
Ya kamata mu fahimci wannan ta fuskan fiqhu da'awa. Da akwai wanda da ya fahimci wata sunna ko wani mustahabbi yana ƙoƙarin sai ya aiwatar a wurin mutanen da ba su sani ba. To kaga waɗanda ba su sani ba sa iya tuhumar kamar da cewa kai makiyin addini ne. Wani lokacin ma su ce kai arne ne, wani lokacin su faɗi duk abin da suka ga dama game da kai. Abin da ya kawo haka shine jahilci. Amma idan ka karantar da mutane ko an yada wannan sunna ta fuskar karatu jama'a sun ji, to wannan kaga dan kayi aiki da ita, wannan ba zai tayar da wata kura ko mutane su ga abin ya musu gingirin gim a kansu ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, waɗansu sukan yi ƙoƙarin aiwatar da irin wannan sunna ko da a cikin masallaci ne wanda yake shimfiɗe da shimfiɗa, sannan kuma da damana sun tattako caɓi, an yi ruwa, su ce za su shigo takalmi da kafa, da su shigo masallaci da takalmi a kafarsu. To kaga wannan wato maslahar da yake son ya tabbatar ta ci karo da mafsada kuma da zai haifar.
Na'am.
Wanda kuma ka'ida ta malamai shine dar'ul mafasid aula min jalbil masalih, wato dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Yayin da ya kasance ga wata maslaha, wani gyara, wani amfani da kake son ka tabbatar, amma kuma wajen tabbatar da shi zai kawo wata barna, to malamai suka ce ka hana barnan faruwa ya fi wancan amfanin da kake so ka jawo muhimmanci.
Na'am.
Ina fata yan uwa sun fahimta game da wannan. Sai maganan belt. Kila abin da zai ja hankalin shi mai wannan tambaya shine belt galibi akwai na roba, sannan kuma akwai na fata. Fata kuma ta iya zamantowa ta mushe ce. Dan fata ta zanto ta mushe, matuƙar an je mai ta, to ta riga ta tsarkaka. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ayyuma ihabin dubigha faqad tahura. Dukkan fata da aka riga aka je mai ta, to ta riga ta zama mai tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai, waɗansu daga cikin sahabbai suna jan akuya ta mutu za su kai ta su jefar. Sai manzo Allah ce, halla in tafa'tum bi ihabiha, ina ma ku feɗe ku amfana da fatarta.
Na'am.
Ma'ana ko da mushen rago kai a gidanka, mushen sa, mushen akuya, daga mutuwar dabba ka iya feɗewa ka zubar da naman, ko ka jefar karnuka su ci, ko ka binne. Alama yakan bata mata suna ta waɗansu hanyoyi da ba su dace ba.
Wannan magana ban tsammanin bata dace mu karanta ta haka ba, sai dai idan Allah ya sa kin ji, kina da daman ki same ni da in baki shawarwarin da suka dace.
Na.
Matsalar taki ina jin ba za ta warware ba ta hanyar karanta takardar a nan gurin. Wannan kuma roƙo yake da jan hankali cewa ya kamata kwamitin shari'a na jihar Borno su yi abin da ya dace wajen tuntuɓar gwamnati yaushe za a aiwatar da shari'ar musulunci a jihar Borno. Yace domin abin takaici da bakin ciki, a nan unguwar Madaganari da ke nan kusa da wannan masallaci za ka samu cewa ana sayar da giya har ma a gidajen da ba su da lasisi. Ana sayar da giya kuma kamar ba komai aka yi ba, kamar ba a yi laifin komai ba. Ina jin wannan takarda zan mayar da ita zuwa ga Your Excellency. Ko ba haka ba? Muna ba da shawara dai kan ƙwarai ga gwamnatin jihar Borno, ya kamata a yi ƙoƙarin aiwatar da shari'ar musulunci a aikace. Sannan muna jan hankalin su ma kansu 'yan kwamitin shari'a din, zaratan malamai da suke ciki, dattijansu da tsakatsakiyansu da matasansu, su yi ƙoƙarin tsarawa gwamnati shawarwari na gari da matakai yadda ya kamata a aiwatar da shari'a din daki-daki ta hanyoyin da suka dace. Ko mu sani cewa aiwatar da shari'ar musulunci ɗin nan fa wajibi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya rataya akan dukkan wanda yake gudanar da mulki. Ba yau magana ce ta an bashi zaɓi na in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya bari ba, abu ne da Allah ya wajabta masa. Kuma na faɗa a cikin karatu a bara idan ba a manta ba, na ce a ƙasa irin Najeriya aiwatar da shari'ar musulunci 100% wani abu ne da zai yi wahala ƙwarai da gaske.
Na.
Zai yi wahala a kowace jiha, hatta jihar Zamfara ka ce an aiwatar da shari'a 100% ko Kano ko wata jiha, zai yi wahala. Domin idan ka lura da yadda tsarin yake, tsari na federalism, wato jihohi suna da ɗan wani cin gashin kai ne a waɗansu ɓangarori, amma akwai waɗansu ɓangarori na gudanar da mulki wanda dole dokokin gwamnatin tarayya ne za su yi superseding akan na state. Ba yadda za a yi jiha ta yi, dole ta bi ka'idar gwamnatin tarayya. Jiha ba ta da sojojinta, ba ta da 'yan sandanta. Za ka zo aiwatar da shari'ar musulunci, kana gwamnan musulmi, a turo ma kwamishinan 'yan sanda wanda ba musulmi ba, a turo ma director SS wanda ba musulmi ba, brigade commander wanda ba musulmi ba, a waye controller na custom ko na immigration, duk waɗanda ba musulmi ba. Kana da buƙatar dukkan waɗannan wajen aiwatar da abin da ake kira tsarin musulunci a cikin gwamnati. To su ko ba musulmi ba, kuma an ba su 'yancin su yi addinin su, kaga da wuya su zo su kare naka. Da haka a nan gurin sai su fi baiwa dokokin ƙasa muhimmanci sama da dokar Allah. Kuma hasilan ma waɗansu daga cikinsu za su yi ƙoƙari ne wajen daƙile cin nasarar shari'ar musulunci din. To amma abin da muke cewa shine, idan har wani gwamna daga cikin gwamnoni ya samu damar aiwatar da kashi 50 cikin 100 na shari'ar musulunci a jiharsa, 50 ya kasa, to wannan 50 ɗin da yake da damar ya aiwatar bai aiwatar ba, sai ya zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Waccan 50 da ya kasa Allah ba zai tambaye shi ba, saboda ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan wani gwamna ya zanto cewa yana da damar aiwatar da kashi 30 ne na shari'ar musulunci, 70 tafi ƙarfin shi, ba zai iya ba. To wannan 30 ɗin idan ya yi 20 bai cika 10 ba, sai an tambaye shi dan mai bai 10 nan ba a ranar tashin kiyama. Amma ba za a tambaye shi ragowar 70 ɗin ba tun da tafi ƙarfinsa.
Na.
Idan zai iya yin 25 sai ya aiwatar da 20 ya ƙyale 5 bai ba, sai ya zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. To wannan shi ne abin da ya kamata gwamnoninmu su fahimta, cewa akwai bambanci ƙwarai da gaske jiha irin ta Borno da jiha irin ta Kano. Kano ba ta da matsala da waɗansu samuwar Kirista masu yawa da percentage ɗinsu kasansu cikin 100 ya kai su daƙile shari'a makamancin wanda ake da shi a Borno. Amma kuma duk da haka na Borno kuma ai bai kai na Kaduna yawa ba. Ina fata an fahimta. Na Borno kuma haka bai kai na wato ainihin ka iya cewa jihar Niger yawa ba. Percentage ɗin waɗanda ba musulmi ba a jihar Borno bai kai na jihar Niger yawa ba. Ina fata an fahimta. To waɗannan abubuwa su ne gwamnoni ya kamata su lura da su. Wato ba wai muna neman su su yi abin da ya fi ƙarfin su ba ne ba, a'a, muna ba su shawara da jan hankalin su su yi abin da bai fi ƙarfin su ba.
Na.
Wannan shine abin da ke wajibi a kansu. Sannan akwai waɗanda za su yi ta rubuce-rubuce da sunan musulunci. Suna cewa ai yanzu ba lokacin aiwatar da shari'a ba ne ba, ƙasa tana cikin talauci, dan me za a yi shari'a, sai an ƙoshi, sai an yi menene. To yanzu da aka ƙi yin shari'a ɗin, wani aiki ake na raya ƙasa a cikin jihohinmu na a zo a gani?
To.
To ba a aikin raya ƙasa ɗin, sannan kuma ba a shari'ar.
Su kuma waɗancan masu rubuce-rubuce cikin jaridu ta suke, ai a lokacin Umar dan Khattab da aka yi yunwa an daina yanke hannun bar. To sai Umar kuma ya ƙyale barayi suna ta yin sata, ko kuma ya ƙyale mutane cikin yunwar, ko ya ɗauki mataki? To a yanzu da ake fashi da makami, wani mataki gwamnati ta ɗauka? Suwa suka fi kowa talauci a ƙasar nan? Ɗan sanda. Wa ya fi kowa ta gayyara? Jami'in tsaro. Dukkan wani mai ɗamara a cikin tagayyara yake, sai wanda yake waɗansu sana'o'i nashi a gefe ɗaya na daban, shine kawai zaka samu yana cikin wani hali, ko kuma a'a, wanda ya mayar da rashawa hanyar cin abinci, dama ba ma ya tunanin albashinsa irin yadda yake tunanin me zai samu. To ya za a yi ƙasa a zauna lafiya a haka? Sai a ɗauke ka daga nan gurin jihar Borno, sai a tura ka Sokoto, an yi maka transfer. Kana da mace, kana da 'ya'ya biyar ko 'ya'ya shida ko bakwai, ka je can gurin babu gidan da zaka zauna da iyalinka, ka bar sa nan gurin kuma wanda aka kawo yana son ka tashi ka bar masa gidan da kake can, baka samu sabon gida ba, ka tura matarka ina? Wannan shi ya kawo cin hanci, shi ya kawo corruption a wannan ƙasa. To amma duk wannan masu rubuce-rubucen ba sa magana akan irin wannan, sai dai da an yi magana sai da sai a shari'a, ai shari'a tashin hankali ce, ai shari'a menene. Wannan gaskiya wato cutar addinin musulunci suke ta inda ba su sani ba. Kuma a cikin maganganun su akwai jahilci mai yawan gaske, domin waye ya ce wai sai an koshi za a yi shari'a? Ga hadisi nan cikin Sahih Bukhari, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ba mu fara ƙoshi ba sai lokacin da aka buɗe Khaibar. An yaƙin Khaibar ne kuma a shekara ta 7 bayan hijira, shekara 13 a Makka da shekara 7 cur a Madina, duk ana aiwatar da shari'a, amma ana cikin yunwa da fatara da talauci.
Na'am.
Ba a ce ba a to a dakatar da aiki da shari'a har sai an ƙoshi. Sannan ka faɗa mun wata al'umma da aka taɓa yi a duniya, ko ta musulmai ko ta kafirai, duk wadatarta, wadda mawadatan cikinta suka ɗara talakawan cikinta yawa, masu jin daɗin cikinta suka ɗara masu shan wahalar ta yawa a kowace ƙasa a duniya, har Amerika, har Japan, har Faransa, har Ingila, har Hungariya, har dukkan wata ƙasa ta duniya.
Na'am.
Duk inda ake a duniya, hikimar Allah ta zartar da talakawa suka fi yawa sama da masu wadata, masu shan wahala suka fi yawa sama da masu jin daɗi. Sai dai kawai ka samu tsarin gudanar da mulkin ƙasa ya kasance akwai tallafi da talaka yake samu wanda shi yake lallashinsa, akwai wani tsaro da talaka yake samu wanda shi yake lallashinsa, akwai wani tsari na koyawa talaka sana'a yadda zai ɗan ta kansa, amma ba wai a ce ya fita daga cikin ƙangin talauci ba. Da haka masu cewa wai sai ranar da aka yi wadata za a yi shari'a, waɗannan ba su san ma meye ma shari'a ba, kuma hasalan ma ba su san ma rayuwa ba ma gaba ɗayanta, ko ta addini ko ma rayuwar ta yau da gobe.
Na'am.
Amma abin takaici su ne za su rinka magana a madadin musulunci, suna magana a madadin al'ummar musulmi da cewa su musulmi ne. To ya kamata duk waɗannan ababai ne da ya kamata a lura su. Kuma dai abin da muke cewa shine wajibin gwamnatocinmu a lokacin da muka ce a yi shari'a, ba ma nufin cewa a bar ayyukan raya ƙasa. Ayyukan raya ƙasa suna cikin shari'a. A gyara tituna ɗin, a gyara tsaro, a samar da ruwan sha, a gyara makarantu, a koyar da matasa sana'a da aikin yi, sannan kuma a tsayar da shari'ar Allah.
Na'am.
Yanzu idan kawai gwamnati ta zo ta ce ta yi dokar kar a sha giya, wannan ya ci karo da constitution? Kar ma ta sa mata suna musulunci, kawai gwamnati ta hana shan giya a jiharta, sai me? Ta hana karuwanci a jiharta, sai me? Matar shugaban kasa ma ta yi campaign na hana trafficking din mata ƙasashen waje da aka kai su karuwanci. To dan me ba za a hana ba kuma a jihohi, sai me?
Na'am.
Kaga duk wannan ba mu da uzuri a wajen Allah ranar tashin kiyama. Tsakani da Allah ba mu da uzuri a wajen Allah a ranar jihohi 10 zuwa 11 suka shelanta aiwatar da shari'ar musulunci. To amma matakin su daban-daban, waɗansu kaza, waɗansu kaza, waɗansu kaza, waɗansu kuma dama suna ne kaɗai, amma dai babu ita a zahiri yadda za a gani. Sannan kuma da suka ƙi da da'awar ayyukan raya ƙasa ɗin, jihohin da suke ayyukan raya ƙasa ɗin su nawa ne? Su ma ababen kidayawa ne, ba su da yawa. To a nan gurin da ya kamata masu mulkin mu su sani cewa za su zama ababen tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama kan abin da suka sami ikon yin sa amma ba su yi ba saboda tsoro ko saboda wani abu na daban. Abin da ba ku da iko Allah ba zai tambaye ku ba. Akwai bambanci tsakanin waccan jiha da waccan jiha, kowace jiha tana da matsaloli irin nata, tana da kuma kaso na waɗanda ba musulmi ba irin nata, wanda suke da ƙarfi ko suke tsaka-tsakiya ko suke da rauni. Babu yanda za a yi kace da Zamfara da Kaduna daidai wa daida ne, babu yanda za a yi kace da Kano da Borno daidai wa daida ne, babu yanda za a yi kace da Yobe wato ainihin da jihar Bauchi daidai wa daida ne. Ina fata an fahimta. Kowace jiha za ka samu akwai wani abu. Wannan duk ba zai mantar da mu ba yunkurin da waɗansu gwamnonin suka yi.
A jihar Zamfara an yi ƙoƙarin aiwatar da shari'ar musulunci a matakai daban-daban. Ba wai 100% muke da'awar an yi ba, amma dai an yi ƙoƙarin aiwatar da waɗansu al'amurra wanda ya kamata a ce ana haɓaka su lokaci bayan lokaci. A jihar Kano an kwatanta wannan. A jihar Bauchi kwana-kwanan da aka ce gwamnati da kansa ya je ya tsaya da katafila aka rinka rushe gidajen giya. Kaga duk waɗannan waɗansu ababai ne na a zo a gani dab da azumin nan, ba wai lokaci mai tsawo ba. Haka waɗansu jihohi da za ka samu akwai wannan ƙoƙarin da ƙwazon. To waɗannan ba za mu manta da irin wannan ba, dai idan mun yi haka mun yi butulci. Amma fatan mu gwamnonin su ƙara himma, su ƙara ƙwazo, su zage dantse wato sama da wanda suke da shi a halin yanzu. Sannan a jihohi da dama akwai ayyukan ci gaba da waɗansu gwamnonin suka yi, abin a nuna da ɗan yatsa, ko harkar noma, ko irin wannan maganar poverty alleviation wajen ƙoƙarin samar da sana'a da aikin yi ga matasa da sauransu, ko gyaran hanyoyi. Waɗansu jihohin sun yi nisa akan wannan, amma mun riga mun san kuma akwai waɗansu jihohin fa har yanzu fa zero ne. In ma akwai abin da yake ƙasa da zero, to ƙasa da zero ne.
Na'am.
Kuma mala'iku suna gani, suna rikodin, Ubangiji ta'ala na gani, kuma lallai lallai za a yi wa mutum hisabi a kai ranar tashin kiyama. Mun tsaya a aya ta 92. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bih wa hum ala salatihim yuhafizun. Za mu tashi ta 93. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Ubangiji ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, wato ba mafi zalunci a ban kasa sama da wanda ya kagi ƙarya ya jingina ma Allah ta'ala, ya kirkiro magana daga karan kansa amma ya jingina ya ce Allah ne ya ce, bayan ko ba Allah ne ya ce ba. Wannan ba wanda ya fi shi zalunci a ban kasa. Aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay, ko kuma ya ce an mun wahayi alhalin kuma ba a yi masa wahayin ba, wato yayi da'awar annabta bayan shi ba annabi ba ne. Yana daga cikin da'awar annabta mutum ya fito karara ya ce shi annabi ne, kamar yadda Musailamatul Kazzab yayi, kamar yadda Al-Aswad Al-Ansi yayi, kamar yadda Sajah tayi, kamar yadda Mukhtar ibn Ubayd yayi, da sauran waɗanda muka kissanto kissarsu a taƙaice lokacin da muke cikin suratul Ma'ida. To kaga wannan da'awar annabta ce ta karara. Sannan yana daga cikin da'awar annabta a fakaice, ba fitowa fili karara ba, mutum ya kawo wani abu wanda ba daga Allah ba, ba daga manzon Allah ba, ya ce mutane su yi kuma shi ma wahayi ne, ko ya ce Allah ne ya faɗa masa bayan ba shi ya faɗa masa ba, ko ya ce manzon Allah ne ya bashi bayan ba manzon Allah ne ya bashi ba. Wannan bai ce shi annabi ba ne kai tsaye, amma ya kawo wani abu sabo ya ce daga Allah, kaga ya ce wahayi. To kaga wannan shi ma da'awa ce ta annabta amma a fakaice.
Na'am.
A nan Imam al-Qurtubi ya yi wata magana mai banƙaye, sai na ga ya kamata in karanto mana ita yadda take cikin littafinsa. Yace wa min hadha an-namati man a'rada 'anil fiqh was sunani wa ma kana alayhi as-salafu min as-sunani. Yana daga cikin wanda zai shiga wannan jeri duka mutumin da ya kawar da kai, yake ƙoƙarin fahimtar addini ta hanyar karatu, kuma ya nisanci sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nisanci abin da magabata suka rayu a kai cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Fa yaqulu, kawai sai ka ji ya ce waqa'a fi khatiri kaza, ya ɗarsu a cikin zuciyata cewa a iya yin kaza a matsayin addini.
Na'am.
Aw akhbarani qalbi bi kaza, ko zuciyata ta bani hadisi cewa ku yi kaza. Wato yadda gulatu sufiya take cewa haddathani qalbi an rabbi, Wato zuciyata ta ruwaito min hadisi daga Ubangiji na kai tsaye. Kaji sanadin daga shi sai zuciyarsa sai Allah kai tsaye. Fa yahkumuna bima yaqa'u fi qulubihim, sai su rinka yin aiki da duk abin da ya ɗarsu a cikin zukatansu. Wa yaghlibu alaihim min khawatirihim, su rinka yin aiki da duk abin da rinjayen tunanin zuciya ne ya kawo. Wa yaz'umuna anna zalika li safa'iha min al-akdari, har su rinka cewa ai abin da yasa zukatansu suke yo aman irin waɗannan ilimi da cewa yi kaza ka bar kaza, saboda zuciyar ta tsarkaka, ta zama tangararan min al-akdari, daga dukkan wani datti, wa khuluwiha an al-aghyari, kuma ba kowa a cikin ta sai Allah tsantsa. Da haka sai zanto duk tunanin shi daidai yake da wahayi. Fatatajalla lahum al-ulum al-ilahiyya wal haqa'iq ar-rabbaniyya, dukkan wani ilimi kai tsaye daga Allah zuwa gare su sai ya bayyana a zuciyar. Dukkan waɗansu haƙa'iq na Ubangiji sai ka sun ce ilimin sa ladunni ne. Abinda suke da ilimi ladunni ba koya suka yi wajen wani malami ba, kai tsaye Allah ne ya sanar da su. Sun fi ƙarfin su koya wajen wani malami. Da haka ɗaya daga cikin su yake aibatawa mai karanta Alkur'ani ko mai karanta hadisi ko mai karanta fikihu, sai ya ce da shi: akhadtum ilmakum an ulama'ir rusumi mayyitan anil mayyit, wa akhadna ilmana anil hayy allazi la yamut. Sai ce ku kun koyi ilimin ku ne daga malaman shari'a, malaman rubutu akan takarda, sai sun rubuta su iya. Matacce ya ji daga matacce, matacce daga matacce, haka ko koyi ilimin ku. Amma mu mun koyi ilimin mu kai tsaye daga rayayyen da baya mutuwa, wato Allah kenan.
Subhanallah.
Fa yakifuna ala asrar al-kulliyat, wannan ke ba su damar su san sirrin dukkan waɗansu jumlatattun abubuwa a tattare. Wa ya'lamuna ahkamal juz'iyyat, kuma su gane hukunce hukuncen al'amura a rarrabe, a fayyace filla filla. Fa yastaghnuna biha ana ahkami shara'i al-kulliyat, sai kaga cewa wannan ma ya sa ba sai sun yi aiki da dukkan wani wajibi da ya tabbata cikin Alkur'ani ko hadisi ba, ba sai sun yi aiki da duk wani mustahabi da ya tabbata cikin Qur'ani ko hadisi ba, saboda suna da wani ilimi kai tsaye wanda ya sha bamban da na shari'a. Wa yaquluna, sai kaji suna cewa hadhihi al-ahkamu ash-shar'iyyatu al-amma, waɗannan hukunce hukunce na shari'a, yi sallah, yi azumi, yi zakka, kar ka yi sata, kar ka yi kisan kai, kar ka yi zina, kar ka yi fashi, kar ka yi menene, inna ma yahkumu biha yuhkamu biha alal aghbiya wal amma, ana aiwatar da su ne akan wawaye, gidadawa, waɗanda ba a yi musu kashafi ba. Wa amma al-awliya, amma waliyai, wa ahlul khususi, da ke bantattun mutane, fala yahtajuna tilka nusus, ba sa wani bukatan wani nassi na Alqur'ani ko hadisi. Wa qad jaa fi ma yanquluna, har ya zo ma cikin abin da suke hikaito wa juna, istafti qalbaka wa in aftaka almuftuna, duk wani wanda zai ma fatawa a duniya kada ka karɓa sai ka tuntuɓi zuciyarka, shin in karɓa? In zuciya ta ce eh, to karɓi. In zuciya ta ce a'a, ƙyale masa kayansa. Wa yastadilluna ala hadha bil khadri, sai su rinka kafa hujja da al khadr, cewa annabi Khadr yayi zamani da Annabi Musa, kuma gashi Annabi Musa na kan shari'arsa daban, annabi Khadr na kan shari'arsa daban. Annabi Musa yana da ilimi ne na shari'a, ilimin zahiri. Annabi Khadr suka ce yana da ilimi ne na baɗini, ilimin haƙiƙa. Da akwai bambanci a wurinsu tsakanin haƙiƙa da shari'a. Suka ce a shari'atu lil awam, shari'a ta gama garin mutane ce, wal haqiqatu lil khawas, amma haƙiƙa kuma ta keɓantattun mutane ce. Suka ce don haka da Annabi Musa ya ga Khadr zai kashe rai, sai ya ce a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an nukura. Dan da shari'a yake aiki, ki za ka kashe rai tsarkakakkiya ba tare da ta yi laifi ba, lalle ka zo da munkari. Da ya ga zai huda jirgin ruwa, ya ce a kharaktaha li tughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra. Da ya ga ya hana garu faɗuwa, ya ce laushi ita lantakasta alaihi ajra. Suka ce da shari'a yake aiki, shi yasa ya masa inkari. Amma Khadir sai ba shi ansa da haƙiƙa.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ni ne nace annabi Khadir, amma su a wajen su Khadir ba annabi ba ne ba. Sun yi iyakacin ƙoƙarin su wajen tabbatar da cewa Khadir waliyi ne.
To.
Me suke so su tabbatar ƙarƙashin wannan? Idan sun tabbatar da wali ta kasa, to sai su ce maka ashe waliyi ya fi annabi matsayi.
Na'am.
Wannan suke so su gina. Wali ya fi annabi matsayi. Kamar yadda ɗaya daga cikin su ke cewa maqamun nabiyyin fil barzakhi fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Matsayin annabawa a barzahu fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Matsayin annabawa yana dan sama da manzanni kaɗan, amma ko bai kai matsayi na wali ba. Wato yadda jari yake, wali na sama, Sannan annabi, sannan mursali a ƙasa. In ka yarda da wannan aqidar, duk wani wali a duniya ya fi dukkan annaban Allah da ya turo.
Subhanallah.
Waɗannan maganganu kuma suna nan cikin littattafansu. Dan suka yi musu sai mutum ya foto sa sai ya raba wa mutane. To amma ba za su yi wannan musu ba, sai dai su yi musu to ta hanya ta daban. Amma nan kaga maganan Qurtubi ce, maganan Qurtubi ce, gashi nan mutum yana da dama ya ce ba haka Qurtubi ya faɗa ba. Yana kawo sharhi daga bakina, amma maganan ta Qurtubi ce. Sai ce wa yastadulluna ala hadha bil Khadr wa annahu istaghna bima tajalla lahu min tilka al ulum. Khadr ya kafa hujja, ya wadatu da abin da ya bayyana gare shi na ilimi na baɗini, amma kana inda Musa ba ruwan shi da abin da Annabi Musa ya zo da shi min tilkal fuhum na fahimtar sa ta shari'ar sa. Sai Qurtubi ya ce wa hadha al qawlu zandaqatun wa kufrun. Ai ba sai na fasara da Hausa ba wannan. Sai na fasara da Hausa. Abin da ya faɗa kenan. Wannan shine aljami' li ahkamul Qur'an na Imam al-Qurtubi.
Na'am.
Ya mutu a shekara ta 671 bayan hijira. Yau muna 1425, shekara 100 nawa baya. Ballantana ka alakanta shi da wahabiyawa, a ce wahabiyawa ne, a ce yan izala ne, yan zalzalaha ne. Gashi dai Qurtubi shekara ta 700 671.
Na'am.
Wato su yadda sufaye suke, ya yan uwa, akwai sufiya da ake kira al-mu'tadilun, waɗanda suke daidaitaccen ra'ayi cikin sufaye, irin su Abdul Qadir Jilani, irin su Sahal bin Abdullahi Tustari, irin su Muhammad Al-Junaid bin Muhammad Al-Qawariri, manya-manya waɗanda an riga an san su, da kansu suke cewa tariqatuna hazihi madbutatun bil kitabi was sunna. Wannan tariƙar tamu a ɗaure take gam da Alqur'ani da hadisi. Sai ce wa man lam yaqra al-qur'ana, duk wanda bai karanci Alqur'ani ba, wa yaktubil hadisa, bai rubuta hadisin manzon Allah ba, wa yatafaqqah, bai karanci ilimin fiqh ba, fa laysa minna, baya cikin mu.
Na'am.
To kaga waɗannan al-mu'tadila cikin sufiya kenan, waɗanda suke daidaitattu akan tafarki, ba sa kaucewa Qur'ani, ba sa kaucewa hadisin manzon Allah, ba sa kawo bid'o'i. Amma al-ghulat cikin sufiya su ne waɗanda za su kawo wani abu su ce yafi Alqur'ani, su kawo wani abu su ce yafi hadisin manzon Allah, ƙarshe ma su ce su suna da hakika, ba ruwansu da shari'a. To irin wannan su ne Qurtubi ke magana kan su a nan gurin, kuma akan su kullum muke magana lokacin da muke magana akan sufaye. Duk wanda yake son sufancinsa ya samu gindin zama shine sai ya tsaya inda waɗancan na asali suka tsaya, babu ƙari babu ragi. Amma sai mutum ya zo ya shiga inuwa sai ya ƙara mata faɗi, ya kai ta inda bai kai ta ba. Kaga wannan shi yasa ba za mu taɓa yarda da su ba, ko ba haka ba? To kaga wannan dai maganar Qurtubi ce, ba wani ba wahabi ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Da haka dai ya kamata a yi hattara. Bai halatta wa mutum ya kawo wani abu ya zo ce ya fi Alqur'ani, ko ya kawo wani abu ya zo ce ya fi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah. Daga nan sai kuma wanda ya ce zan saukar da irin abin da Allah ya saukar. To wannan shi ma yana daga cikin manyan masu laifi, yayi da'awar saukar da irin abin da Allah ya saukar na wahayi. Allah ce walau tara idh zalimuna, inda a ce zaka hango yayin da azzalimai fi ghamaratil mauti suke cikin magagin mutuwa. Ghamarat jam'i na al-ghamratu, wal ghamratu ash-shiddatu, ay fi ghamaratil mauti, fi shada'idil maut, yayin da suke cikin wahalhalu na mutuwa. Wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku sun shimfiɗa hannunsu a kansu, ma'ana suna dukan su kenan. Walau tara iz yatawaffa allazina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azabal hariq.
Na'am.
Suna cewa akhriju anfusakum, ku fito da ranku da kanku. Al yawma tujzauna azabal huwan, a yau kan za a yi muku sakamakon munin azaba, azaba ta kaskanci, bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al haqq, saboda irin abin da kuke faɗa game da Ubangiji wanda ba na gaskiya ba. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kuma kun kasance kuna girman kai game da ayoyinsa. Inda zaka gansu a cikin wannan hali, to da kaga abin mamaki, da kaga abin al'ajabi, da kaga dan adam cikin hali na kaskanci wanda yafi ƙarfin a siffanta maka shi.
Na'am.
To wannan abin da aya take nufi kenan. Da haka muna ƙara jaddadawa cewa mu'tadila daga cikin sufiya suna nan, an riga an san su, irin su Abdul Qadir Jilani da sauran wanda na lissafa. Duk da haka malaman suna abin da suke cewa waɗannan mutane daidai suke ta fuskar ɗabi'arsu da halayyarsu da abin nan ɗinsu, amma da za su danganta kansu zuwa ga sunna ya fi tsafta sama su danganta zuwa ga sufanci. Duk da cewa su sufancinsu ba irin na sauran ba ne ba, amma dangantuwa zuwa ga sunna shine yafi gata Sama da dangantuwa zuwa ga sufanci, lafazin da baya da asali daga bakin manzon Allah. Inda za a kawo maka duk hadisan manzon Allah a tare maka su gaba ɗaya, dukkan wani littafi na hadisi, ba inda za ga kalmar sufiya a harshen manzon Allah. Amma za ga lafazin sunna ba iyaka: man raghiba an sunnati falaysa minni, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di abadan, kitaballahi wa sunnati. Za ka yi ta ganin sunna, sunna, sunna shi yake maimaituwa. To zai fi tsafta da su raɗa kansu wannan sunan. Don haka ba su da wani aibu da za ka faɗa a cikin maganganunsu ko ayyukansu, galibin maganganunsu, galibin ayyukansu, sai dai wancan sunan kawai, tasmiya ɗin, wanda wannan la tadurru, amma da za su ce sunna da yafi tsafta. Sai Allah ce.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Ubangiji ce wala qad ji'tumuna furada, a ranar tashin kiyama zai ce hakika kun zo mana ɗai ɗai, kama khalaqnakum awwala marra, kamar irin yadda muka halicce ku a karan fari ɗai ɗai. Ba rana da aka haife ni ni da kai ba, kila an riga haihuwar ka sannan ni, ko ni sannan kai. Ba rana da aka haifi dukkan duniya ba, akwai bambancin shekaru, akwai bambancin watanni da lokutan haihuwa. Ji'tu haka ba rana ɗaya kuma duk za a mutu ba, wani zai riga wani mutuwa. Shine laqad ji'tumuna furada, kun zo mana ɗai ɗai. Wannan magana ko dai a farfajiyar kiyama ko kuma a'a a barzahu bayan ɗan adam ya mutu. Kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a karan fari. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun baro abin da muka baku, shine ma khawwalnakum, duk abin da muka baku shi, wara'a zuhurikum, a bayan bayan ku. Wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka, har yanzu ba ma ganin shufa'akum, waɗanda kuka riya cewa za su cece ku, allazina za'amtum annahum fikum shuraka, waɗanda kuka riya cewa wato ainihin su ne abokanan tarayya da za su cece ku a wajen Allah. Yau kuma ba mu gan ku tare da su ba. Laqad taqatta'a bainakum, ay laqad taqatta'a alwaslu bainakum, dangantaka da ke tsakaninku ta yanke. Laqad taqatta'a alqurbu bainakum, kusanci da ke tsakaninku ya riga ya yanke daga lokacin da kuka mutu, kowa ya kama gabansa. Ko kuma laqad taqatta'a bainukum a wata qira'a sai zanto bainu wato shine ainihin fa'ili din kenan, wato dangantaka ta riga ta yake. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun, irin abin da kuke riyawa yau kuma ya bata ya bar ku. Kun ce wani zai cece ku, an tashi a farfajiyar kiyama ba ku gan shi ba, shi ma yana ta kansa. Tsammanin ku shine zai kai ku gaci, sai aka tashi shi ma sai kuka jana nafsi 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 nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. To mutumin da yake ta kanshi ina shi ina kai kenan? To shi yasa kuskure ne daga nan gidan duniya ka riƙe wani mutum ka ce shine zai cece ka. Wanda za ka riƙe a matsayin mai ceto to shine wanda yake da tabbas ɗin cewa zai ceto. To waɗanda suke da tabbas a ajin fari na ceto su ne annabawa da mursalai, ba ma dai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ulul azmi minar rusuli, sannan kuma salihan bayi. To kaga waɗannan annabawa da mursalai sanannu ne, kamar yadda Qur'ani ya ba da bayanin wasu daga cikin su. Amma salihan bayi fa zato ne, sai dai ka yi zaton wane salihin bawa ne, waliyi ne, amma ba ka da tabbas 100% in ba wanda nasi ya tabbatar ba. Yanzu zan iya rantsewa, in rantse da Alqur'ani, in rantse da dukkan asma'ullahi al-husna, wallahi tallahi sayyidina Abubakar waliyin Allah ne, haka Umar, haka Uthman, haka Ali bin Abi Talib, haka Sa'ad ibn Abi Waqqas, ina fata an fahimta, haka Jabir dan Abdullahi, haka dukkan waliyan Allah. Dan me wannan gaba ɗayan su da aka jero su an ce radiyallahu anhum wa radu anhu, kaga riga an gama. Amma duk wanda ya biyo bayan su ba su ba, Imam Malik ya ce sai an sa masa wani layi, sai ya shiga ƙarƙashin kalmar wallazina taba'uhum bi ihsanin, sai in ya bi bayansa da kyautatawa da ihsani, bai kago wata aqida ba doriya akan tasu, bai kago kirkiro wata ibada ba doriya akan tasu, Abinda suka faɗa na aqida shine aqidarsa, abin da suka aikata na aiki shine aikinsa, wuridi irin nasu, salati irin nasu, ba ƙari ba ragi. To ya zama wallazina tabahum bi ihsani. Amma wanda ya kago sabon salati, wanda ya kago wata ibada, wanda ya kago wata sallah raka'a 100 ko raka'a 200, wace lailatul nisfu min sha'ban, to wannan ya bi su bi ihsanin kenan? Wallahi bai bi su da ihsan ba. Da haka ba zai shiga cikin radiyallahu anhum wa radu anhu ba. Ka'idar shine wallazina tabahum. Duba tafsirin Ibn Kasir da kyau, kuma duba maganar Imam Malik ibn Anas da kyau.
Na'am.
In kai dan malikiya ne na asali, kar ka fita daga gida, duba mai Imam Malik ya faɗa ƙarƙashin wannan wallazina tabauhum bi ihsan.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To da haka ka'idar kenan, bin tafarkin waɗancan mutane na gari, ta yadda mutum ba zai ƙara ba, ba zai rage ba akan abin da suka ɗora. To wannan shine abin da ake buƙata. Amma dukkan mutumin da ya kama wani wanda yake ya ce kawai zai cece shi, ba nasi ne ya tabbatar maka da zai ceto ba, zato kake masa. Kaga da'awarka zai yi ceto, wannan da'awa ce da take buƙatar hujja. Kuma da'awar cewa kai zai cece ka, kaga wani reshe ne kuma akan wancan da'awar. Abu guda biyu ka hada: na farko ka bashi daman ceto, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ka sa kanka cikin waɗanda zai ceta. Kowace ɗaya daga cikin da'awar nan tana buƙatar dalili.
Kwarai.
Wadda awi ma lam taqum alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya'u. Ka zama da iyi, ma'ana mai da'awa idan baka da hujja kenan.
Na'am.
To sai mutum ya kawo hujjarsa akan wannan zai ceto, sai kuma ya kawo hujjarsa kan cewa in an zo ceton har da shi za a ceta. Manzo Allah zai tattaro da waɗansu, kamar yadda hadisi yake cikin Bukhari har cikin Muslim, zai tattaro da waɗansu cewa yana son a cece su. Allah madaukakin sarki ya sa mala'iku su ce a banda waɗannan. Manzo Allah tambaya saboda me? Suna cikin mabiyana. A ce baka san me suka kirkiro ba bayan ka. Sai manzo Allah ce fasuhuqan fasuhuqan fasuhuqan. Idan haka ne ayi nesa da su, ayi nesa da su, ayi nesa da su.
Na'am.
To manzo Allah zai zo ceton waɗansu kina a dakatar da su. Haka kawai sai ka ɗauka ga wani shehi zai cece ka kan tsaye. Da haka ka'idar shi ne ba zai cece ka ba sai an bashi izini. Zai iya yiwa zai ceto, amma kai ba a ba da izinin ya cece ka ba. Ina fata an fahimta. Zai iya yiwa wato ainihin kai din ne baka cikin waɗanda aka yarda da su, don haka ba a bai da cece ka ba. Kuma zai iya yiwa ka cancanci a cece ka, amma shi baya cikin masu ceto.
Na'am.
Ɗaya daga cikin biyu na iya faruwa: ka cancanci a cece ka, baya cikin masu ceto. A'a, kai shi an ba shi dama ya ceto, amma kai baka cikin kuma waɗanda aka yarda a cece su. To kaga tun farko me ya kamata ka yi? Tun farko sai ka tsayar da tauhidi garau, babu shirka, ka tsaya akan sunna ba bid'a, ka tsaya wajen ayyukan da'a, ba ka sakan wa zuciyarka akala ta kai ta kawo wajen ayyukan sabo, ka tsaya kan ayyukan da'a. Wannan shi da abin da ake so. Fattaqullaha mastata'tu. Ba ta aka mutum ya zama mala'ika ba, amma da ya saddidu wa qaribu, an gane ko, wa abshiru wasta'inu bil ghadwati war rawhati wa shay'in min ad-duljati, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Saddidu, a kusanci daidai, qaribu, a ƙara matsawa ana laliban daidai din, wa abshiru, ku riƙa sa rai yayin da kuke bauta, kar ku ɗebe tsammani, wasta'inu bil ghadwati war rauha, ku ribaci waɗannan lokuta guda biyu, lokacin dab da faɗuwar rana da yake da sanyi, wanda galibi matafiya shi suke amfanuwa da shi wajen cinye tazarar tafiya, da kuma lokacin safiya, galibi matafiya cikin sahara akan raƙuma shi suke amfani da shi wajen cinye tazarar tafiya kafin rana ta yi raƙumansu su kasa ko dawakinsu. Ku yi amfani da wannan wajen ibada. Wa shay'in min ad-dulja, da wani lokaci na ragowar dare bayan haske ya fara zuwa na alfijir, shi ma ku yi amfani da shi wajen ibada da zikiri da karatun alkur'ani da qiyamul laili da tahajjudi.
Na'am.
Abinda maza Allah ce kenan. Idan mutum ya kama wannan hanyar to shikenan. Maza Allah ce alqasd alqasd tablugu, ku dai ku tsaya a tsakiyar hanya za ku isa. Ku dai ku tsaya a tsakiya cik, ku tafi a tsakiya a miƙe, amma da ka bi dama ko ka fi hagu.
To.
Alqasd alqasd tablugu.
Na'am.
Eh, ku tsaya tsakiya, ku tsaya tsakiya, kar ku bi gefe, tablugu, za ku isa. Menene ma'anar ku tsaya a tsakiya? Kan sunna, ba bid'a kenan, kan sunna sak za a tafi.
Na'am.
Allah ganar da mu. Ubangiji ta'ala ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta alhakumut takasur, kala, sannan sai ya ce liyaqul ibnu adama mali mali. Dan adam yana ta cewa dukiyata dukiyata, ko kuma la yaqulu ibnu adama mali mali, dan adam yana ta cewa dukiyata dukiyata. Yace wa hallaka ya ibnu adama min malika illa ma akalta fa afnait.
Kana da wani abu ne cikin dukiyarka in ba abin da ka ci ba ka karar da shi, aw labista fa ablait, ko kuma abin da wato ainihin ka sanya a matsayin tufafi ka mayar da shi tsumma saboda yau da gobe, aw tasaddaqta fa amdait, ko kuma abin da kai sadaka da shi ka zartar. Ai dukiyarka ɗaya daga cikin uku ne, abin da ka ci ya zama taki a cikinka, kai ma sai ka fitar da shi ka samu kwanciyar hankali. Abin da ka sanya ya zama tsumma saboda yau da gobe, dole zaka zo ka jefar wata rana, ko abin da kai sadaka shine tabbas din. Dukiyarka wannan ita ce dukiyarka, amma ba wancan wanda ka abin nan ba da sauransu. Sai Allah ce mi.
إن الله خالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون. خالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Ubangiji ce inna Allah faliqul habbi wan nawa, lalle Allah ta'ala shine wanda ke tsaga ƙwaya, wannawa da ƙwallo na ɗan itace. Alhab wato dukkan dangin ƙwaya, kamar gero, kamar dawa, kamar masara, shinkafa, alkama da sauran dangin ƙwaya, Ubangiji ne ke tsaga su. Abin nufi shi ke fitar da tsiro ɗin, sannan ya tsaga wannan tsiro ɗin, zangarniya ta fita, ƙwayoyin su zo a jiki, shine faliqul habbi. Wannawa sannan Ubangiji ta'ala ne ke halittar annawa, dukkan wani ɗan itace ma'abucin ƙwallo a ciki, kamar mangoro akwai ƙwallo a ciki, kamar lemo akwai ƙwallo a ciki 'yan ƙanana, kamar dabino akwai ƙwallo a ciki. Ma'ana dangin kayan ci da dangin kayan marmari da Allah ne ya samar da su. Shine ma'anan faliqul habbi wan nawa. Yukhrijul hayya min al mayyit, shike fitar da rayayye daga cikin matacce, wa mukhrijul mayyit min al hayy, kuma shike fitar da matacce daga cikin rayayye. Anan akwai maganganu, waɗansu suka ce al mayyit wato kafiri kenan, al hayy mummuni kenan. Allah ke fitar da kafiri daga cikin mummuni ko mummuni daga cikin kafiri. Kaga mutum ba musulmi ba ya haifi ɗa ya zama musulmi, kaga mutum musulmi ya haifi ɗa ya zama ba musulmi ba. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa mukhrijul mayyiti min al-hayy kenan. Waɗansu malaman suka ce a kaza daga cikin kwai, kwai daga cikin kaza, wato matacce din kwai kenan ke fitar da, a fitar da rayayye daga ciki shine dan tsako. Sannan kuma rayayyen da za a fitar da matacce daga cikinsa shine kaza ta yi kwanci ta yi kwai. Kaga rayayye daga cikin matacce, matacce daga cikin rayayye. Ina fata an fahimta. Waɗansu malamai suka ce abin da aya take nufi shine shi fitar da kowane kishiya daga kishiyarsa. Allah na tatso dare daga cikin yini, ya kuma tatso yini daga cikin dare. Kaga dukansu kowanne kishiya ne daga kishiya. Ina fata an fahimta. Shine yukhrijul hayya min al-mayyit wa mukhrijul mayyit min al-hayy. Zalikum Allahu fa anna tufakun. Zalikum Allah, mai waɗannan ayyuka shine Allah ɗaya ɗayan da baya da abokin tarayya. Fa anna tufakun, ta yaya ake kautar da ku daga tafarkinsa, daga yi masa da'a, daga bautata masa shi kadai. Faliqul isbahi, Ubangiji ta'ala shine mahalicin wato sanyin safiya, ko shi ke kawo hasken safiya. Da al-isbahu da as-subhu da as-sabahu duk yana nufin safiya ko haske na safiya bayan gari ya riga ya waye. Faliqul isbahi, Allah ne ke keta duhun dare ta hanyar kawo hasken safiya. Wa ja'ala al-laila sakanan, kuma Allah ne ya sanya dare ya zanto lokaci na samun hutu ko natsuwa, lokaci ko wuri na samun natsuwa. Washamsa wal qamara, sannan kuma shine ya sanya hasken rana da muke gani, kuma shine ya sanya haske na wata da muke gani. Husbanan, dukkan su suna tafiya kuma a lissafe. So nawa rana take fitowa a shekara, a wata, a ƙididdige yake a wajen Ubangiji. Sau nawa farin wata ke fitowa, a ƙididdige yake a wurin Ubangiji. A yau wani titi rana ta bi, gobe wanne za ta bi, da a ƙididdige yake a wajen Ubangiji. A jiya a wani masauki wata yake ciki daga cikin masaukai na wata a sararin samaniya, a yau wani masauki, a gobe wani masauki, daga farkon wata zuwa ƙarshen wata, duk a ƙididdige yake a wajen Ubangiji. An gane ko? Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya sanya su don ya zanto an ji daɗin yin lissafi da su dare da rana, kuma wata da kuma wato ainihin rana kenan.
Zalika taqdirul aziz al alim, wannan fa shine kaddarawar al aziz, mabuwayi cikin lamurransa, sannan kuma al alim, masani wanda ba abin da ke gagararsa. Yayin da duk Ubangiji ta'ala yayi maganar rana da wata, yayi maganar yini da kuma dare, galibi yakan kawo siffar al'izza da kuma siffa ta al'ilm. Cikin suratu Yasin ya ce wa ayatul lahumul layl naslakhu minhu an-nahar fa idza hum muzlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al-alim. Kaga al-aziz kuma al-alim, kamar yadda nan faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana dhalika taqdirul aziz al-alim. Haka qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma istawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيها وحفظا ذلك تقدير العزيز الأليم. Duk lokacin da aka yi maganar rana, wata, dare, yini, sai an yi maganar al'izza, sai an yi maganar al'ilm. Al'izza shine cikar mulki, cikar iko, ji da isa. Mai wannan shine ke iya kawo duhun dare ko rana. Wanda bai isa ya ji da isa ba, ina zai iya kawo duhun dare ko rana? Abin nufi, duk wanda ba iya kawo duhun dare ko ya kawo hasken rana, bai kamata ma ya nuna ji da isa ba. Yau me isa?
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wanda ya kamata ya nuna ji da isa, lahul kibriya kenan fis samawati wal ard, shine Allah ta'ala shi kadai. Shine zalika taqdirul aziz al alim. Aya ta gaba.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها كنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujum. Ubangiji ta'ala kuma shine ya sanya muku taurari a sararin samaniya waɗanda kuke ganin su a cikin duhun dare. Waɗansu daga cikin su as-sawabit, tabbatattu a wuri ɗaya suke a tsaye cik, ba sa kaiwa da komowa. Waɗansu kuma daga cikin su as-sayyara, masu gudana su kai su komo. To sun waɗanda suke gudana su kai su komo su kuma iri biyu ne. Akwai wanda motsin su su yi sama ne su yi ƙasa, su yi sama su yi ƙasa. Akwai wanda kuma motsin su su yi gaba ne su yi baya, ba sama da ƙasa suke ba. Abin zai ba da sha'awa idan mutum yana kallo kallo na ɗaukan izina a cikin duhun dare lokacin da taurari suka fito. Ja'ala lakum an-nujum, shine ya sanya muku waɗannan taurari litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr, domin ku samu shiriwa da su a cikin duhun dare, wato lokacin da kuke kan fako, da kuma duhu na cikin teku. Duhu na dare yayin da kuke wajen teku, idan mutane sun bata sun yi ɗemuwa, idan a cikinsu akwai mutumin da yake da izina yake lura da taurari da kaiwa da komowarsu, akwai yanayin taurarin da Motsinsu da kaiwa da komowarsu zai iya sa ka tantance ina ne alƙibla take, ina gabas take, ina yamma take, ina kudu, ina arewa, don ka san hanyar da zaka bi ka je garin ku. Sannan kuma idan kana cikin teku, kaga dama ai zaka rasa ma ina ne gabas da yamma ko kudu ko arewa yayin da mutum ke cikin teku. To taurari ɗin nan, idan mutum yana da ilimin taurari, shine ke ba shi damar ya iya gane ina zai bi, ya iya gane direction din da zai bi. Allah ce li tahta dubi hafi zulmatil barri wal bahr. To da wannan ne malamai suke cewa ilimin taurari iri biyu ne. Akwai ilimi na taurari, wato na ƙoƙarin amfanuwa da kaiwa da komowarsu, motsinsu, don mutum ya gane ina alƙibla take, ina gabas, ina yamma ko kudu ko arewa. Sannan kuma da wannan ya gane cewa me ya rage na awanni ake tsammanin gari ya waye, sannan yanzu awa nawa da faduwar rana. Sannan kuma ya gane idan ya lura da taurarin da kuma kadawar iska, me ake tsammanin za a tashi da shi na zafi ko sanyi ko ma kowane irin yanayi a gobe, a jibi da kuma gata. Wannan ilimi ne mai zaman kansa, kuma shari'ar musulunci bata ci karo da shi ba. Bambanci kawai shine yayin da musulmi ya ɗauki izina ya lura da waɗannan kaɗawar taurari a sakamakon ilimin da yake da shi na wannan babi, zai iya hasashen gobe za a yi sanyi, za a yi zafi, akwai tsammanin ruwan sama, akwai tsammanin kaza, amma sai ya ƙara da kalmar insha Allah. Ina fata an fahimta. Domin abin nan da kake gani asbab ne, sabubba ne da Allah ya sa. Zai iya sa su da ya sa su kaza ta faru, amma kaga wani lokacin ga sababin ya faru amma abin bai faru ba. Haka tana iya faruwa. Kaga abu da alama na faruwar kaza shine kaza. To wannan alamar wani lokacin za ta faru kaga abin ya faru, wani lokacin alamar ta faru kuma abin bai faru ba. To bambanci tsakanin musulmi mai wannan ilimin da wanda ba musulmi ba, shi musulmi kullum zai rabbata abin da ila da wato kudura ta Ubangiji da mashi'a ta Ubangiji, zai kulla alaka tsakanin ganin daman Ubangiji da mashi'ar Ubangiji game da faruwar waɗannan al'amura. Wanda ba musulmi ba kai tsaye kawai zai ce za a yi ruwa gobe, iska za ta kada, tana da saurin tafiyar kilomita kaza, za ta ci tarar kaza, za a yi guguwa a waje kaza, shi ba ruwansa da insha Allah. Wani lokacin abin ya faru, wani lokacin bai faru ba. To wannan ba bokanci ba ne ba, ilimi ne ga wanda yake da kimiyya ta sararin samaniya zai iya samun sa, wanda ya karanci wannan babu. Bangare na biyu na ilimin taurari, waɗanda suke lura da kaiwa da komowan tauraro don tantance nasararwa ne ko faduwar ne. Sai aiwa ne an haife shi lokacin tauraro na cikin masauki kaza, da haka irin arziki ne gidansu, ko zai sa'a. Aiwa ne an haife shi ko ya yi aure ko ya saka jari, ya sai hannun jari a kamfani kaza, daidai lokacin tauraro na masauki kaza. To wannan bokanci ne. Shi manzon Allah ya tabbatar da kasantuwarsa bokanci da kuma rashin halaccinsa a wata rana daga cikin ranaku na sulhul hudaybiya. Manzon Allah ya kwanta barci da daddare sai aka yi ruwa. Da asuba da manzon Allah ya tashi sai yake ba da bayanin cewa Ubangiji ta'ala ya ni'imta mu da ruwan sama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma da kansa ya ce bayi sun waye gari sun zama kashi biyu. Akwai wanda ya waye gari ya ce an yi mana ruwa saboda falalar Ubangiji, to wannan ya yi imani da Allah, ya kafirce wa tauraro. Akwai kuma wanda ya waye gari yana mai aƙidar cewa an yi mana ruwa ne saboda tauraro kaza da ya fito, to wannan ya waye gari yana mai kafircewa Allah, yana mai yin imani da tauraro. To kaga a nan gurin danganta arziki ko rashin arziki, nasara ko rashin nasara ga fitowar wani tauraro, ko dan an haifi wani a ciki, ko yayi wani abu a ciki, ko yayi aure a cikin wata kaza, a ce wannan shi zai kawo arziki ko rashin arziki, to wannan bokanci ne, bai halatta ba. Amma amfanuwa da kaiwa da komowar tauraro dan tantance lokutan sallah, dan tantance kalanda, tsara kalanda, wannan yana daga cikin abin da a iya fahimtar sa ƙarƙashin nassoshi na shari'a musulunci, bai ci karo da shari'a ba. Wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Ubangiji ta'ala ce mun rarrabe ayoyi ga mutanen da suke da sani. Wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida, shi Allah ta'ala shine wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. Rai ɗaya ɗin nan shine Annabi Adam alaihi salam. Fa mustaqarrun wa mustawda, wato daga cikin ku, wato fa mustaqarrun, wato yakan ajiye ku a mustaqar, wato wani matabbaci, wa mustawda da kuma wani mazbi. Al mustaqar wato makanul istiqrar kenan, al mustawda makanul istida. Idan an ce al istida ajiya kenan, wato kaga mustaqar matabbaci, wato wurin zama kenan, al mustawda kuma wurin ajiya. To Ubangiji ta'ala ya halicce ku daga rai ɗaya, to kuma sai kuka taho akan wannan zangon. Akwai zango wanda ake kira mustaqar, matabbaci, Akwai zango da ake kira mustauda, wato wurin ajiya.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To malamai sun yi saɓani menene mustaqar, menene mustauda. Waɗansu malaman suka ce mustaqar wato mahaifa kenan, dan shine matabbaci na ɗan adam. Amma mustauda wato ainihin wurin ajiya shine tsatso ko ka ce gadon bayan ɗa namiji, inda nan mani ke biyowa, ko da ke akwai magana kan cewa shin maniyin ɗa namiji a ina yake a cikin jikinsa, shin yana gadon bayansa ne ko yana ƴaƴan marainansa ne ko yana cikin kwakwalwarsa. Wannan wani abu ne wanda kuma likitoci su ne ahalar zikiri, sai ku je ku tambaye su. Amma dai galibi Alƙur'ani yana magana akan gadon baya. To amma ko bincike na zamani ya nuna ba a gadon bayan ba digon maniyi din yake, yana cikin marena. To amma akwai waɗansu na'urori da jijiyoyi da suke saduwa da juna da tuntuɓar juna. Duk lokacin da ɗa namiji ke tarawa da ƴa mace zai releasing, zai fitar da maniyinsa, to akwai tuntuɓar juna tsakanin gadon bayansa da kwakwalwarsa, sannan marena ɗin su iya bayar da wannan ɗigon mani ɗin wanda da shi ake halitta. Ina fata an fahimta. Wannan dai kamar yadda na faɗa, ku je ku tambayi likitoci, amma dai abinda duk suka faɗa bai ci karo da abinda Alkur'ani ya tabbatar ba. Galibi malamai sukan kafa hujja daga dan baya saboda ya kharuju min bainis sulbi wat tara'ib. To amma akwai wata doguwar lacca da naga wani likita yayi wato a Riyadh, ta bani sha'awa ƙwarai da gaske. Ba zan iya haddato duk abin da ya faɗa ba, amma tana da ban sha'awa. Wato yana ɗaya daga cikin mutane 'yan baiwa a duniya a yanzu, a duniyar yau. Na farko dai yana da masters akan harshen Larabci, yana da PhD akan tafsiri, sannan kuma gashi medical doctor ne. Ya gabatar da papers a jami'o'i da dama, visiting professor ne a waɗansu universities manya-manya na duniya. Kuma gashi a ɓangaren tafsirin Alkur'ani, a ɓangaren harshen Larabci, a ɓangaren hadisi, wato ya abin nan da yawa ƙwarai da gaske. A taƙaice dai almustaqar shine me mahaifa, almustauda shine me gadon baya. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai suka ce fa mustaqarrun wa mustauda, abinda ake nufi da almustaqar inda kake raye, garin da kake a cikin duniya kenan. Almustauda ƙasar da za a binne ka bayan ka mutu kenan. Ina fata an fahimta. Almustaqar wurin zaman ka, kaga ba lalle ba ne inda ka rayu ka zauna kuma ya zanto anan zaka mutu, kila sai mutum ya je wani wuri ya mutu a can gurin. To shine mustaqarrun wa mustauda. Waɗannan maganganu duk ba sa cin karo da juna. Waɗansu malaman suka akkasa qadiyya din, suka ce almustaqar shine wato ainihin a duniya din kenan, almustauda kuma cikin kabari. Haka dai maganganu na malamai daban-daban, ko aka san wancan ko wancan, amma ayat za ta ƙunshi ma'anarsu. Kad fassalna ayati liqaumin yafqahun. Allah ce mun rarrabe ayoyi ga mutanen da suke hankalta. Wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, shi Allah shine ya saukar da ruwa daga sama, ya saukar da ruwa daga cikin girgije. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay, sai muka fitar da tsiran kowane irin abu a sanadiyyan wannan ruwa din. Fa akhrajna minhu khadiran, a sanadiyyan wannan tsiro kuma daga cikin tsiro din kai sai muka fitar da abin da ke kore shar ganyensa mai ban sha'awa. Nukhriju minhu habban mutarakiba, shi wannan koren da muka fitar kuma sai mu fitar da ƙwayoyi masu hawa da juna, dangin ƙwaya masu hawan juna a jikin zangarniya ɗaya, kaman gero, kaman dawa, kaman masara da sauran dangin ƙwaya. Wa minan nakhli, amma daga cikin itacen dabino kuwa, min tal'iha, daga hudarsa, qinwanun daniya, akwai dodo na dabino. Idan an ce dodo, wato shine abin da yake ɗauke da adadi na 'ya'yan dabinan. Ku sa masa dukkan sunan da za ku sa masa dai, amma kun bayyance me nake nufi. Shine qinwan da Larabci. Qinwanun daniya, akwai dodo da yake ɗauke da adadin 'ya'ya na dabino, tunda shi ba zangarniya bace ba. Zangarniya shine kaman gero wanda za ga dogon kara ne ga ƙwaya ƙwaya wajen ɗari ruwa a jiki, amma dabino kuma sai dai kawai ganye ganye ne, amma ga abin nan nabi haka. To shine qinwan kenan. Daniyatu wato dumbuje kenan ko? Wannan Hausa Sokoto ce ina ji. Eh to Sokotanci kuma shi to shikenan dai. Malam Abubakar ya ce dumbuje ko dodo ko dumbuje. Kainwanun daniya wato dodo, daniyatu makusanci da ƙasa, wanda yake na dab da ƙasa, wato zaka iya karyo shi ko zaka iya tsinko shi.
Na'am.
Wajen natin min anabin, akwai kuma waɗansu gonakin na inabi da muka fitar muku a cikin ƙasa. Wa zaitun, ga kuma itacen zaitun wanda yake ɗansa ya yi amfani ko mansa ya yi amfani, don ba mai mai amfani a jika irin mai na zaitun da ko mai na habbatu sauda.
Na'am.
War rummana, ga kuma ɗan itace na rumman. Dukkan su waɗannan zaka same su mushtabihan wa ghayra mutashabih, masu kama da juna Amma kuma ba masu kama da juna ba. Wace irin magana ce wannan? Masu kama da juna ba masu kama da juna ba. Abin nufi masu kama da juna wajen gani ko reshar, amma ba masu kama da juna ba wajen ɗanɗano. Ina fata an fahimta. Masu kama da juna kasancewa dukkansu daga ƙasa suka fito, ba masu kama da juna ba wajen amfani a jika. Wani kayan abinci, wani kayan marmari, wani magani. Ina fata an fahimta. Wani sha ake, wani ci ake, wani ɗanyensa ake ci, wani sai an dafa, wani a gasa, wani a soya, wani a yi kaza. Shine mushtabihan wa ghayr mutashabih. Unzuru ila samari, ku rinka kallon ɗan itacen, idza asmara, yayin da yayi ƴaƴa, wa yan'ihi, da kuma lokacin da ya nuna. Akan ce yana'a yaini'u ko yaina'u, yan'an al-yan'u wato shine nuna. Haka akan ce aina'a yuni'u, kaga ismul fa'il fa huwa muni'un, amma yana'a yaini'u fa huwa yani'un. Al-yan'u shine an-nudju, nunassa. Unzuru ila samarihi, dan itacen ku kalle shi mana, idza asmara, yayin da ya ƴaƴa, wa yan'ihi, kuma ku lura da shi idan ya nuna. Idan ya yayin da ya ƴaƴa kafin su nuna, aya ce cikin ayoyin Allah. Bayan ya nuna, wata aya ce cikin ayoyin Allah. Inna fi zalikum laayat, lalle a cikin abin nan da aka hikaito muku, laayatin, akwai ayoyi, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani da Allah. To ina ga saboda lokaci yadda ya ja sai mu dakata haka. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Da dama daga cikin yan uwa da suka yi wasiƙu ta hanyar waya, na gani, na gode, Allah saka musu da alkhairi, da wanda suka yi addu'o'i na fatan alkhairi dan na gode. Amma su yi haƙuri, ba zan iya ba su ansa daki daki ba haka a rubuce, saboda yanayin lokaci da kuma sauran dai matsaloli. Allah taimaka mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.